أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آل طيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان أرواحنا له فداء. To insha Allah za mu ɗora, zan ce tun da yake mun riga mun ɗan fara tafsirin Fatihatul Kitab da magoshin Bakara a yayin da muka ƙara karatu wancan karon, amma mun yi ne don mu sami tabarrakin fara karatun a cikin Ramadan. Mun da aka ba karatun da muka yi a gurguje ne. To zan so da yake wannan farkon fara sa'ata, wani lokaci ana cika wannan abin ya ta mana ihu. Ya kamata ya zama an yi test ne tun kafin a zo a fara karatun, ajiye da yake tukun. Da yake wannan shine goshin wannan tafsirin Alkur'ani karo na uku a wannan muhalli. Dan bayanin da na yi wancan karo na bayyana an dan yi ma daban-daban, amma dai wanda ya tafi a jere kamar haka nan kuma har aka sajjala shi, har ma akwai kashi na farko, ban san ko kashi na biyu ya fara fitowa ba, na sauka na biyu ba. Wannan karo na uku kuma a wancan karo na yi bayanin zai dan bambanta da na baya, musamman ma dai yin na farko zai kama da ƙarshen yadda muka karkare na karo na biyu din. To zan so dan mana dan shimfiɗa ɗan kaɗan, tun da yake wannan tafsirin a gurguje ne kuma yana nan asalin da yadda yake da na ama na kowa da kowa. To na farko shimfiɗa dangane da shi Alƙur'ani kansa. Shi Alƙur'ani littafi ne, amma ya bambanta da duk wani littafi da ka sani a duniya. Bilhassin ma dai bai kama da kowane littafi ba, irinsa daban ne. Littafi ne wanda yake shi daban. Me yasa aka ce masa littafi? Saboda yayi kama da littattafai a ma'anan yana da bangaye biyu. Littafi ne mai insijami, haɗe yake, magana guda, dunkulallen magana, yana da farko yana da ƙarshe da bangayensa biyu. Wannan shi mishe shi littafi. Amma aka buɗa shi ya bambanta da duk littafin da ka sani. Kuma wannan yakan zamo jidali ga masu tsammanin za su je su cimma Alƙur'ani a irin littafin da suka sani. Alal misali kamar ka ce Kirista yana son ya duba Alƙur'ani, shi in ya ɗauko yana tsammanin zai ga abin da ya sani ne a kamar da ke karanta Bible, zai ɗauka haka ne. Bilhassil ma zai ga farko an ce masa, in da Ingilishi ya karanta, an ce fata, an ce masa buɗewa. To in ya je gaba ya je an ce mishi bakara, aka fassara mishi ma'anan bakara, aka ce masa saniya ke. To kuma duk ya gama daburcewa ke. To kuma gaba ɗaya zai ga shi littafin san bai kama da littafi yadda ya sani ba. Shi zai tsammaci cewa zai ga Genesis ne, ana labarin halitta na farko tukuna da Adam ya zo da sauran, sai zai ga ɗauka kuma ya jeru ne a bisa tarihi, chronological order, wato abin da ya faru sannan sai kaza sai kaza sai kaza. Musamman kuma in ya san Linjilan Isa kamar wanda yake hannunsu, wanda shi ma labarin Isa ne, ya je wuri kaza ya ce kaza, zai ɗauka haka zai gani an. Daga nan kuma sai ga zai ɗauka a ce wannan manzon ya je gari kaza sannan ya kaza, zai ɗauka haka zai gani. To sai ga sam gaba ɗaya abin da ya gani ba irin abin da ya san ma'anar littafi ba. Kuma da yawa mutanen da suka je ga Alƙur'ani a matsayin ma me za mu ce musu, me neman ya karanta me ake ciki, gaskiya yakan zama ya ruɗe ne ma, saboda bai kama da littafin da ya sani ba. Littafi ne na amma ba kuma kowane littafi ba. Dalili saboda shi ba irin waɗannan littattafan ne ba kamar da ka ainihin saboda yadda muka saba sanin littattafai sukan zama suna da mafari, mabuɗin magana ya zama muƙaddima, sannan jikin magana, sannan ƙarƙarewa. Haka ake samun littafi wanda mutum ya rubuta ko.
Kuma littattafai iri-iri. Akwai misali littafin tarihi, inda littafin a ce za ka littafin wani gari ka ɗauko shi a labarar, za ka buɗe, za ka fara ganin bayanin asalin kafa gari da wanda suka fara zama a garin da kuma yadda ya tafi tiren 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 daga lokaci kaza zuwa kaza har ya zuwa ya zama yadda yake. Haka zaka abinda kake tsammani ka gani kenan. Kuma wannan shine tarihi. Haka sira na mutum, in ka ji an ce wannan sirar wane ne, in ka ɗauko shi zaka ga lokacin da aka haife shi ne da yadda ya girma da kuma har yadda wuraren da ya ayyuka da inda ya kai har ya kai inda ya kai har ya zuwa rasuwansa in ya rasu. Ko haka zaka ga sira ɗin mutum, biography ɗin mutum an rubuta. To haka kuma idan ka san littafin fiqhu misali, shi kuma ka san yana da wani nizami wanda yake shi kuma in ka ɗauko shi ka san zai yi wani ɗan muƙaddama kan aqaid, sannan ya kawo tsarki, sannan sallah, sannan ya je ibadodi ɓangare guda, sannan ya koma mu'amaloli, ya maganan su aure, rabon gado, ciniki da sauransu. Haka nan ƙarshe ya zo da hudud. Haka nan za ka ga littafin fiqh. Haka nan ka ɗauko littafin hadisi, shi ma yana da salo yadda ake tattara hadisi daban-daban. Akwai wanda suka tattara shi ma bisa mawdu'ai, suka ce kitabar tahara, kitabar sala, kitabar kaza haka. Akwai kuma da suka yi musnadodi, suka jera musnadin wani, abinda wani ya faɗa, duk abinda aka roto daga wani sai a jera sa. Saboda haka yana da nashi irin salo. Haka nan duk littafi zaka ga yana to shi alqur'ani ya salon sa yake, shi irin nasa salon daban ne, bai kama da kowane littafi da ka sani ba. Ayoyi ne da aka saukar ma wannan manzo a tsawon shekaru 23, sai aka tattara su. Ba nan ce aka tattara ba, wurin kar mutum ya ɗauka daga baya ne wasu kan tattara kamar da yake ce. Sai da aka zo jera shi bisa hikima na Allah ta'ala yadda ya kimsa ma manzonsa, sai ya zama an jera dogayen surori ne a farko, matsakaitan surori a tsakiya, gajejjeru a ƙarshe. Duk wata aya in ta cika tsawo sai a sata a inda dogaye suke. Duk wata gajeruwan aya sai a ji a sata a inda gajejjerun ayoyi suke. Sai ya zama tattara shi san bai kama da maudu'i ba, bai kama da tarihi ba, bai bi tarihi, ya bi ƙira'a ne. Ƙira'an hatta ma ana buɗe aya a jefa wata. Farkon ba wata aya ce, ƙarshen wata aya ce, a tsakiya kuma wata aka saka. Kuma in aka karanta sai aga ta yi daidai da karatun, ya kuma yi daɗi. Bai alƙur'ani bai bi tarihi ba, ballanta za ka gan shi tiriyan tiriyan, bai ga kuma maudu'i ba. Amma ayoyin akwai inda suka sauka, akwai lokacin da suka sauka akan abin, akwai abin da suka sauka akai. Aya za ta sauko mu manzo a daidai wani lokaci, a wani wuri, akan wani abu. Amma an zo karatunta ba an jera ba ne, saboda haka zaka ga ainihin an zo tafsiri a ce kuma ka wannan ayan ta sauka ne a lokaci kaza. Kaga kenan kana bukatan ka san ma tarihin annabi, ka san tun lokacin da aka haife shi, da lokacin da ya fara kira, da abin da ya fara da shi a Makka, da yadda ya zo Madina. Sannan sai ainihin in ka zo kana karanta Alqur'ani ba kuma zai bi maka da wannan tarihin bane. Bil hasan ma wannan ai cewa ma Alqur'ani ba shi ba ma tarihi a cikin sa, suna ba mu tarihi ba, an ba mu kissosi a unwanin darasi ne. Duk kisa da ya zo ya zo a nan darasi ne. Shi yasa aka maimaita sunan Annabi Musa fiye da kowane annabi a cikin Alqur'ani, saboda darussan da ke cikin kissan Musa da Fir'aun. Kowanne yakan zo ne a wani unwani, ko in ma lallashi cewa ya kawo mun zo yi haƙuri haka abin ya gada, duk annaba haka aka yi musu, ko amma ana koyar da haƙuri, ya ko mumine ku haƙura ku haka ainihin abin ku daure haka abin ya gada, haka ma saura aka yi musu, ko kuma albishirin ku nasara na nan tafi kamar da ta zo ma wani sai a kawo kisa. Shi yasa kake ganin kamar ana maimaita kisa, amma ba maimaita kisa ake ba, don rufa ne. Kuma sannan kamar yadda ƙarshen magana nake cewa da a ce alƙur'ani nan ya zo da babi babi, ko su kowane sura yana magana kan abu ne, aka ce suratul jannati aka gama, aka ce suratul nari aka gama, aka ce so to zai zama ainihin wa'azuwa zai zama kaɗan. Ran da ka karanta suratul nari za ka yi ta kuka,
Suratul jannati ke da dariya, suratul qasas kuma sai ka to ai kuma duka to sai zan ba haka bane. Ko ina ka ɗiba a cikin alqur'ani wa'azi wanda za a tunatar da kai halittanka da rayuwarka da makomanka. Ko ina an tunatar da kai wuta da aljanna.
An tunatar da kai makasudin zuwa ka doron ƙasa. Ko ina ka ɗauka Alƙur'ani, an raba Alƙur'ani zuwa juz'i 30, ko wani juz'i yana da hizbi, hizbi 60 kenan. Ko wani hizbin ma an ji an raba shi huɗu, wasu ma sun raba shi takwas. To ko da ainihin 1/8 ɗin hizbi ka ɗauka wanda muke ce mutumin, to duk za ka ji wa'azi a ciki, duk abin da ke cikin za ka ji. To kaga wani hikima ne na Allah ta'ala yadda ya zama tsarin Alƙur'ani, in an saukar da aya sai manzon ne ya ce ku sa ta a daidai surar da ake ce mata kaza. Amma mun yadda cewa surori an ba da suri, duk ma a cikin bayani suna cewa muna sanin ƙarshen sura ne in mun ji Bismillahir rahmanir rahim. Kaga ana saukar da Bismillahir rahmanir rahim, ma'ana sura ta kai za a shiga sabuwa. Amma wata ta sauka a wani wuri in ba sura ba ce aya ce, sai manzon ya ce ku sa ta a daidai wuri kan, sai a sata a haka nan Alqur'ani ya haɗu. Sai ba ta amma ya ce mishi littafi a ma'anan a tattare ki a littafi daga bango zuwa bango, amma ba littafi a yadda ma'anan mutane suka san littafi ba. Ya kamata su san shi cewa shi wani littafi ne wani iri daban na ƙashin kansa, ba wani littafi da ya kama da shi da doron ƙasa. Na wani abu da zai ɗan so ya kama da wannan shine kamar diwani na masu waƙe. Mutum mawaƙi ya kusa mutuwa ko ma ya mutu, a tattara waƙensa a ce an yi diwaninsa. To ta yi wajen diwanin nan a jejjera waƙoƙin a bisa tsarin yadda ya yi su, bisa tarihin, ko a jera su bisa maudu'i, ko a jera su bisa kamannu, kamar haka nan. Kamar wato ainihin za mu iya cewa shi Alƙur'anin nan ya tafi bisa jerin tarihi ne kamar yadda ya sauko, sai mu ce a'a. Ya tafi bisa maudu'i ne, sai mu ce a'a. Sura tana da maudu'i ne take magana da akai, sai mu ce wasu eh, wasu kuma a'a. Domin za ka ga sura tana da maudu'i, sai aka wata aya ba ta shafi wannan maudu'in ba a dasa ta, kuma ya daidai da karatu. Wannan kuma ya cikin hikimar Allah ta'ala na sahare ma mutane karatunsa, har ma yadda ya zo cewa akwai kira'o'i daban-daban, don manzon nan ya koka ga Allah ta'ala ce an aiko ne zuwa ga mutane daban-daban masu harsuna daban-daban, wasu ba su iya karatu da rubutu ba, ya za a yi, wasu kuma ba su iya Arabiya ba, ya za a yi su iya shi? Sai Allah ta'ala ce ai zan sahare shi, sai zai sahare shi zama kira'o'i daban-daban, sai zan mutum bai iya, bai san larabci ba, bai iya harshen ba, amma sai karanta har ya haddace. Kuma sai zama kamar wannan misali kira'an Warshi wanda yake yakan sa maka aidar larabci, amma sai daidai da harshen mu. Muna da irin imala ɗin nan mu ce ye ye ye, kawai sai ga ye ye din ya fito, amma ba ya larabci, sai mana daidai kawai shikenan, sai mu ta abin mu kawai, sai mu ce kamar harshen mu ake, har ma sai ka ga ainihin waɗansu kalmomin masu yi mana kamama da ainihin harshen da muke magana da shi. Haka ma kowane harshe shi ma yana da irin, sai ka ga salon karatun yayi daidai da su, sai ya zama yana da sauƙin karatu. Don haka ne aka ce mishi Qur'an, ma'anarsa Qur'an sha karatu wanda ake ta karanta shi, ake ta karanta shi. To wannan dangane da Alqur'ani kenan. Bayani dangane da Alqur'ani yana da tsawon gaske, amma dai ina son dan shi faɗa ɗan gajere. To sai kuma dangane da tafsiri, shi kuma tafsiri yana nufin yaya ma'ana, ma'anan fassara. Wani muna amfani da kalmar larabci ne, amma muna cewa ya fassara. Akwai dan istibahin ma'anan fassara, don Bahaushe yakan ce ma tarjama fassara. Tarjama shine juya magana zuwa wani harshe, shine tarjama, ba shine fassara ba. Fassara kuma yaya ma'anan abin da aka faɗa ne. Ko da ke tana iya tarjama ma ya zama yaya ma'ana ne, kamar wani ya zo ya magana da wani harshe ba musamman yake cewa ba, sai muka ce me yake cewa, sai wani wanda ya san harshen ya gaya mana da harshen, muna yake mishi ta wannan ya yi mana fassara, din ya yi mana ma'ana. Mafi kyau abin da ya kamata mu ce shine ya tarjama. To amma mutum ya iya magana da harshen da ka iya, amma baka san me yake nufi ba, kana ƙoƙarin ka gano mai yake nufi, shine ma'anan fassara, ya ma'ana yaya ma'ana. Wato kai ka ce kamar kalma ce wadda ka santa ma'anarta a luga, amma akwai muradin mai magana yana nufin kaza ne, to me yake nufi? To shine ake yayewa. Tafsiri yana nufin yin fassara. Yin fassara shine tafsir, kamar ka ce fa'ala shine fassara, fa'ala kenan.
Tafsir kuma shine taf'il. Taf'il in fa'ala ne, kamar shi aka ce tafsir, amma duk ma'anansa yin fassara, ma'ana aikin fassara. To an ɗauki wani aiki ne wanda ake na ainihin a yaya ma'ana, me ake nufi da wannan, wannan kuma ko ba a gaya maka ba, ashe wannan yana nufin kalma tana iya ma'ana daban da abin da take nufi a lugha. Akwai abin da ake ce ma haƙiƙa, akwai abin da ake ce ma majazi. Haƙiƙa shine ainihin kalmar, an magana an faɗi kalmar ga abin da ake nufi kenan. Akwai kuma an ara yana nufin wani abu ne daban. To kuma suna labudda ana sanar da mutum ne abin da ba zai yi harshen sai faɗa ba. Al misali aljanna da wuta da aljanna da kiyama wanda bai zo ba, hakikanin su lalle ba zai yi ba a bayyana shi da wani harshe ba, duk ba harshen da zai ɗauki ma'ana. To amma za a ba mutum misali da abin da zai iya ganewa ko ya. To sanan kaga an aro kalmomin da ya sani don a sanar da shi abin da bai sani. Saboda kuma bi ma labudda in ya sawwala zai sawwala abin da ya sani ne, amma sai ran da ya ga hakika sai ga abin ya wuce yadda yake tsammani. Amma shi din aka bayyana masa, amma an ari luga din sa. Saboda haka ainihin an ari larabci ne aka fassara wani abin da yake ya fi ƙarfin larabci ya fassara. Saboda kaga kenan ainihin ana ƙoƙarin a yaya ma'ana. Akwai batun cewa kalmar nan a luga abin da take nufi kenan hakikatan a yadda take a nace a sai zama ba haka ba. Kuma har wala yau a luga ɗin nan an yi amfani da lugar larabci ne na lokacin da aka saukar da alqur'ani. In ka iya larabci yanzu, sawa'an fusa ne ko gargaliya, ba yana nufin ka karanta alqur'ani za ka gane ba, don da harshen mutanen lokacin da aka saukar aka yi magana ne. Kuma har wala yau yana da ke dawa aka yi hidabi da bakan da yana da alqur'ani yana zuwa da abin da larabawa suke ce mai iyaki a anifas mai iya jara da ke nake, amma makwabciya nake ta ji. Wato an yi magana da annabi amma wani su aka nufa. Kuma yakan janyo da muka ji wasu da yawa sai su ɗauki alqur'ani su ce ai gashi an ce ma annabi kaza. Wai na ji wani sosai yana faɗi wai da ya ce annabi baya manta gashi wa in ma yin sai na kashe shaytan fala taqul ba'da dhikra ma al-qawm dhal inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kaga wai wasu yana cin fango to sai annabi to ana shi Allah ta'ala ce mishi wai in ma yin sai na kashe in shaytan ya mantar da kai. To hidabi ga annabi ne, amma wa ake nufi? Wani sa. Alqur'ani na zuwa da wannan, yakan zo kuma da mubalaga, yana da durub din larabci duk da aka sani ya bambanta da larabcin hatta na mutanen wannan lokacin. Suna da durub na adadin su, misali suna da waƙe gwanaye ne akan waƙe, kuma suna da abin da suke ce ma huɗuba, suna yin huɗuba, suna da kuma wani abu da suke ce ma saja, shi ba waƙe ba ne amma yan kirari wanda aka yi su da ɗan yan gajejjerun jimloli masu karewa da yadda kan zama kamar yana harfin da yake karewa da shi kamar kafiya, amma kuma ba nizamin shi'ir ba. To shi alƙur'ani yakan zo da wani abu mai kama da abin da suka sani kuma mai bambanta da abin da suka sani. Bai zama shi'ir ba, bai zama huɗu ba, bai zama saja, bai zama duk nau'in adabin da suka sani ba, kuma yafi kowane adabin da suka sani, kuma abin da suke ta kawo da shi ke harshen su. To da harshen harshen wani lokacin akai magana da mutanen wannan lokacin, amma kuma har wala ana nufin sa ga duk lokacin, duk zamana har zuwa hurin ƙaho. Kuma kaga wannan shi ma ya zama lazim kenan iktishafin ma'ana. To magana da nan mai alƙur'ani yana da tsawo. Tafsiri akwai su iri iri, akwai wanda tafsirin da muke ce ma tafsiri ma'afuri, ma'afuri wanda aka ruwaito kenan a kowane abu a bi shi a samo ainihin ruwaya dangane da ma'anansa. Akwai kuma tafsiri mu'asir na zamani da afar kenan, wanda ke tafiya da lokacin da shi ne fassara lazima. Kuma duk tafsiri haka suke, mai fassara yana fassara a lokacin zai, saboda haka lokacin nasa zai zo ya wuce, ya zama yanzu fassaran yana buƙatar kuma fassaran wannan lokaci, don zai tafi da lokacin da kuke. Sannan har wala akwai kuma tafsiran da ɗaliba ake da su, tafsirai ne wanda ake cewa tartibi, Wanda ake bi aya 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 aya, kamar a ɗauko tun daga farkon sura, tun da farkon Fatiha a je Bakara har zo nasi. Tafsiri tartibi kenan, ana bin shi a jere kamar yadda aka jera karatun Alkur'ani. Wannan kaga duk zaka ji abu a yamutsa kenan, abu na farko da na ƙarshe, da wani maganan cikon na can gaba, wani kuma an farkon shi ya zo farko, wani ƙarshen ne zo farko, amma farin magana na gaba. Saboda haka ainihin tafsiri tartibi wanda galiba shi ake, shi ne kuma muke mu bi shi a jere. Akwai tafsiri maudu'i wanda shi kuma zai ɗauki maudu'i ne ya bi shi a hakan. Akwai ma tafsiri ijmali, dunkulallen tafsiri, wanda gaba ɗaya zai ce wannan littafin hudan lil muttaqin ne, duk ya kalle shi a matsayin huda. Akwai nau'o'in tafsirai daban-daban. Akwai lugawi wanda yake duban ma'anonin luga, ga su nan, ga su nan, ga su. To wannan tafsiri namu ba tafsiri ne na ɗalibai na makaranta ba. Inda tafsirin ɗalibai ne na makaranta da ɗan mana ɗan daɗi, da mun ɗan zauna mun ɗan bi shi yadda ainihin ɗalibi zai amfana sosai. To tafsiri ne na ama, na amatan nasu, kowa ayyuhan nasu ya ji ya fahimci wani abu cewa ainihin saƙo ne na Allah ya zuwa kowa da kowa, kowa da kowa nan kuma hitabi ga kowa da wani lokaci ana hitabi ne ga mai hankali, hatta wanda yake ba musulmi ba. Wani lokaci kuma ana magana da musulmi ne. Da sannan insha Allah wa'yansu bayanai in muka zo muna tafsirin za mu kawo shi in ya zo daidai ba mahallin da gane wannan yana buƙata a maka a yayi wa'annan bayanin ka gane dangane da sirrin Alƙur'ani. Misali, wata aya da mutum zai ganta an dasa ta a cikin wata magana amma ba ta a cikin jumlar magana. Duk lokaci amma tsauna ana maka bayanin cewa ita wannan aya ka ji lokacin da ta sauka, ka ji inda ta sauka, ka ji abin da ta sauka akai, amma an dasa ta anan ne saboda kira'a ba da duk ma'ana ba. Saboda ka sana iya ka zo farkon aya ya fara da kaza, ƙarshen sa ya fara da a tsakiya an saka kuma wanda aka dasa wata aya ce mustaqilliyan kanta. Bisa yake ma Allah ta'ala ya zama sai a karatu cikin sauƙi, sai kuma sai ya zama na ainihin in an zo fasara wani abu ne daban. Saboda haka tafsiri wani abu ne daban da kira'a. To har wala akwai wani magana wanda mukan taraddi akai, amma mukan gaji da ko mu ƙyale mutane su yi ta maganganun su, tunda wasu musu maganan kamar sun ɗauka shi in suna yin ma tafsiri su ba sun ɗauka suna wa tafsiri ba, sun ɗauka suna wa'azi, sun ɗauka mai suna faɗan ko suna karantar da wata manufa. Yayin da suka zo suka ce suna tafsiri, abin da ya dame su shine su karantar da mutane irin ra'ayinsu, domin mutane su fahimci ra'ayin nan nasu su bi ra'ayin, kuma ba su fahimta ba su dai bi su gane cewa ra'ayinsu kawai ne shine auna da komai. Saboda haka irin waɗannan ba sa ganin komai a cikin Alƙur'ani sai ra'ayinsu, wanda kuma shine irin abin da ake cewa tafsiri da ra'ayi, wanda ya zo da nassi cewa man fassara alqur'ana bi ra'yihi fa yatabawwa maq'adahu minan nar. Kuma ya zo a nassi cewa wanda ya sa Alqur'ani a gabansa, Alqur'ani zai ja shi zuwa aljanna, wanda ya sa shi a bayansa zai tunkuɗa shi zuwa wuta. To wannan tafsiri da ra'ayi yana da misalin sa Alqur'ani a baya. Ka riga ka zartar da abin da kake so, kuma shi ka gama ka yi bayani, sai ka yi ko me kake Alqur'ani, sai ka kaji ya ce mai wato shi yana neman ya ga ra'ayinsa ne a cikin Alqur'ani. A ina ya sa Alqur'ani, gaba ko baya? Yawa, ya sa shi a baya ke. Yana ne ya zo da Alqur'ani amma yana son ya tabbatar masa da ra'ayinsa, ya riga ya gabatar da ra'ayin awwalan ke. Alqur'ani ma'ana ya zo bi, amma wanda ya sa shi a gaban sa yana ne shirye da ni noma ma hanya shi kai ai ba haka na ɗauka ba, ashe na bace, la ilaha illallah. To kaga zan shirye ke, amma in na riga na zaɓi shari'a na ce ga inda hanyar zambi aka ce ba na ake bi a je ta nan zabi Alqur'ani ne kace ce to kaji ma ce kan ake bi ba. To da yawan mutane fasara da suke ma Alqur'ani kenan, sai riga sun zaɓi ra'ayi, Alqur'ani ya tabbatar da ra'ayi zai wannan zai zama hujja gare su, ba zai shirye da su zuwa tabarkin shirya ba ko ya zuwa ga illa tariqa jahannam wa iyazu billah. Saboda sun riga sun ɗauki matsayi Kuma sun ce shine alƙur'anin zai tabbata. Saboda haka irin waɗannan ba sa ganin komai sai a yanzu a cikin alƙur'ani. Shi yasa kake ganin aya ɗaya, wannan ya gabas da ita, wannan ya yamma da ita, wannan ya kudu da ita, wannan ya jefa ta sama, wannan ya haƙara ne ya wurga. Duk aya ƙwara ɗaya. In amma tambaya yanzu ne Allah yake nufi da wannan, duk abin da suke so ne yake nufi, ko yana da muradi ƙwara ɗaya? Yana da muradinsa. To kuma har wala alƙur'ani yana da zahar da baɗin. Wannan ittifaqin mutane sun yarda akan cewa yana da maganan zahiri abin da yake nufi kada, yana kuma da waɗansu baɗinan ma'anoni. Waɗan baɗinin ma akwai baɗinin baɗin, baɗinin ma akwai baɗinin baɗinin baɗin. Saboda haka abu na iya zama yana da ma'ana guda a zahiri, yana da ma'ana ɗaya a ɓoye, yana iya zama yana da ma'ana bakwai a bayyane, yana da bakwai a ɓoye, yana kuma ba da ma 70 a ɓoye, yana da 700 a ɓoye. Eh mana, sai masu ahalin su ɗauko shi ne. Yana faɗa wannan jin akwai magana dangane da wannan su yanzu aka ji sai suna ta maganganun su, ta maganganun su yadda za su yi gada ma mun gaji da masarar magan su kenan a dai a hakan sukan ce alqur'anin nan akwai wani alqur'anin wasu mutane, akwai alqur'anin shi a masala. Za ka ji suna ta wannan faɗin, kaga mutum shi bai taɓa ganin abu ba, yi da wani masaniya, kawai shi kawai da yake yana ya ɗauka yana kamfen ne, yana son ya tabbatar da ƙungiyar siyasar su, siyasan addinin su wanda sarakan da suka kafa masu, yana son ya tabbatar da wannan. Saboda haka yana ganin akwai wani alkur'ani, sai ya kawo mana ruwaya, ai mun gani a littafin shi a sun ce to ku mu ɗauko littafin naku na mu kun mu gani mana me kuka rubuta a ciki. Muku ba mu ce muku haka. Abinda muka fahimta shine alkur'anin nan wannan da yake gaban mu wanda muke karanta shi, to shine wannan da aka saukar mu Muhammadu Rasulullah, ba ƙari ba rage, amma ne wajen fassara an murguɗa ma'ana. Akwai wani bayani da wannan littafin na ɗauko shi, hakan ba zai ba, amma ga ba san ko ya shiga ko net ba ko kuma ana so, amma za a same shi a wuraren da ake Tasnim, muqaddima din littafin Ayatollah Jawadi Amuli. Yi muqaddama mai tsawon gaske, kuma ni muqaddiman ba na ɗauka ne na karanta ba, wanda ya rubuta ne ya karanta mini kalma bayan kalma. Shi Ayatollah Jawadi Amuli shi ya yi tafsiri ne da harshensa da Farsi, sannan wani ya tarjama zuwa Larabci, sannan wani ya bi kalma bayan kalma yana gyarawa. To lokacin da yake bin kalma bayan kalma, shi karanta man kalma bayan kalma, don yana cewa ma ai shi tafsirin Ayatollah ɗin har yana buƙatar ma ba za a ɗauka iya gane ba, sai dai a turo ɗalibinsa ya koyar da kai, saboda waɗansu kalmomin ya magana sai an tsauna an kasan ma'anan kalmar tukun ka gane me kake yake cewa. To shi ke wannan da yana cewa to wannan muqaddima din kalma bayan kalma, tun ma ba a buga a littafi ba, tun a warƙoƙi, yana ma da warƙoƙi a lokacin da muke karanta ne ma ake yan gyare-gyare sai a je a buga shi haka. To haka nan muka to a cikin yi bayani dogo dangane da qadiya din tarifin Qur'an da ma su qadiya kamar na tafsiri da ra'ayi da ma'anan tafsiri da ra'ayi da yadda mutane suka ɓace a ma'anan fassara da ra'ayi. Yadda dogon bayani mai so yana ya samu sunan littafin Tasnim, na jin bai riga kammala da Abuja ba, amma yana da mujalladi 8 na farko, amma an kammala ni zai kai mujalladi irin wannan 80. To mutum zai ga ya bayani sosai akan shamili akan cewa murguɗa alqur'ani haruffansa kalmominsa ba fa zai yiwu ba, don saukarwa ne daga Allah kuma shi ya ɗauki alƙawarin kare shi, amma murguɗa fassara zai yiwu. Saboda in ka ji tahriful Qur'an a fassara to sannan kuma cewa an san ashe alƙur'ani nan an san ayoyinsa, an san inda aka saukar da su, an san lokacin da aka saukar da su, da akan ne aka saukar da su. Na'am, Amirul Mu'minin ya ce ba wata aya cikin alƙur'ani face ya san a ina aka saukar da ita, a kuma a wani lokaci, da rana ne ko da daddare, Kuma a wata sa'a, sannan kuma akan mene, dangane da wata sauka, mai kuma take nufi, kuma me zahirin ma'ananta, me ɓoye ma'ananta. To mutane sukan ji ana cewa wani qira'an Ibn Mas'ud a qira'ansa kaza ne, ma cewa wannan ba ma'anan shi alqur'ani ne daban-daban ba, fassara ne. Kamar na sha wannan bayan muke cewa mu ma'anan mutanen mu, in ɗalibi yana karatu a littafi, yana karatu da zai ga da alƙalamin sa yana ɗan rubutu a gefe, kamar wata tsatsauran kalma sai ya rubuta sassauƙanta a sama ko a gefenta, ko kuma ya zo nan hamin shekaru za ka ga masu inda nuna aka ɗaukar littafin da aka buga irin nan, za ka ga ajiya ma da na a yi rubutu, a juya nan a yi rubutu, kan ko ina duk an cika shi da rubuce-rubuce, wani sharhi ne wani. To wanda ya zo bugawa mai yawa ya ɗauko duk waɗannan a matsayin abin da marubuci ya rubuta, to amma alhali wasu fassara ne. Saboda haka in ka ji an ce kira'an wani kaza ne, yana nufin haka ya fahimci shi. In ka ji an ce wannan tanzil ne ko ta'awil, ma'ana an saukar da shi akan wannan ma'anan ne ko an awwala shi ne a ma'ana, sai a ce tanzil ne, ma'ana akan wannan ma'ana aka sauka. In ko ta'awil ne, ma'ana an awwala shi ne, ba haka yake nufi zahiran ba, amma baɗinin ma'ana su ke. Sai ba ka ji muna karo da mu karo da ruwayo da ke cewa tanzil ne wannan ko ta'awil ne. Saboda haka ainihin fassara kam lalle akwai fassara wanda shi ya bace, wanda Amirul Mu'minin bayan rasuwar manzo Allah ya sha alwashin cewa ba zai sa riga ba har sai ya gama tattara Alqur'ani. Ma'ana in dai har zai sa riga, sai in dai zai sallah ne, in ya gama ce yana ta aiki na rubutu, sai zai sa riga ya sallah. Wato ma'ana irin da ɗamara kenan, ya ɗaura kamar da yake suka ɗaura gyamto a lokacin ɗaura gyamto, yana ta faman aiki, in lokacin sallah ya sa riga ya sallah ya sa, sai da ya kammala Alƙur'ani cikakke da bayanin kowace aya da inda ta sauka da inda ta sauka da akan wa ta sauka. Wannan Alƙur'ani za mu zai zama mujalladodi ne. To amma ma'ana wa'annan ayoyin ne ko wasu ayoyi ne daban? A wa'annan ayoyin ne, amma akwai bayanin su da wata ibara. Yanzu shi muke ce ma tafsiri, ko ba lura ba? Amma wannan tafsirin ina yake ne? To shi wannan yana hannun ainihin 'ya'yansa, wanda kamar da ruwa ya zo cewa suka nemi ya ba su wannan Alkur'ani, ce ai na ba ku ne don ya zama hujja akan ku, don ku sani, amma ba zai yi wani riƙe shi ba sai ɗana haka bayana, bayan shi kuma zai miƙa ma Husaini, bayan Husaini kuma zai miƙa ma ƴaƴansa ɗaya bayan ɗaya har ya zuwa na ƙarshe, shi zai fito da shi ƙayin. To a cikinsa akwai bayanin hukumce-hukumcen halal da haram, hatta hukumcin dahashi. Dahashi ne kamar mutum ya ɗan faf, ya ɗan daki mutum haka faf, to akwai arashi ɗin shi. Da wata ibara inda Hausa ne sai mu ce me ya diyan mutum ya dake ka faf, sai a ce yana nan a littafi. Bayanin ko har abubuwa duk gaba ɗaya yana nan, amma wake da wannan littafin? A in masu ke da wannan littafin. To in muka ce ma wannan Alƙur'ani mun yi daidai, amma ba muna nufin wani Alƙur'ani saɓanin wanda ke hannunmu ba ne, yana nufin Alƙur'ani da fassara, abin da yake nufi ke. To kuma mu muna da Alƙur'ani ba tare da fassara ba, kuma cikin hukuncin Allah ta'ala ya sa da a ce Alƙur'ani ne yana da fassarar shi, to da da yawan mutanen da suka zai sun musulunta da sun fita, saboda akwai sunan su ƙwalo. Da zan ce ya ƙulo na la'in raja'ana ila al-madinati la yukhrijanna al-a'zz min al-azal, za su ce wani saboda shi ya yi rashin sa'a, ya mutu annabi yana da rai, amma da annabi ya mutu ya bashi kuma ya zama gwamna. Ya ƙulu na la'in raja'ana ila al-madinati la yukhrijanna al-a'zz min al-azal, shi ta sauka dangane da wani munafikin da ba a san sunan shi ba. A ce mene sunansa? A ce wani Zaidu ne can ba san, kuma ya mutu tun ba san shi ba, nan ko gwamna ne. To da waɗanda suka riƙe hukumomi ɗin nan Da sunansa a cikin Alƙur'ani ko da za ka kuna tsammanin mai yasu ya ce a daina karanta Alƙur'ani ko kuma ko a yayyaga shi ko a daina karatun samsa. To saboda mulki ne suke so su yi, kuma ga sunan da sunan nake su a cikin Alƙur'ani ana tsine masa albarka, da ba zai yi a karanta Alƙur'ani. To cikin iko Allah sai zama akwai tsinannu sun zama sarakai, ana ta karanta ana tsine musu a fasara sai a ce wanda suke nufi ba amma san shi ba. Kamar fasaran inna ma kunna naqudu wa nal'ab, da fasaran ainihin yahlifuna billahi ma qulna wa laqad qalu kalimatal kufr wa kafaru ba'da islamihim. Aka ce wasu yaran an sa sun an je ta buka da suka alhali to manya ne. To cikin ikon Allah Alƙur'ani ya rufe asiri, amma yau matubula sara'ir wannan a san hakikanin ma'anarsa. To amma hakikanin ma'anarsa ma yana nan, amma yana hannun waɗanda suke da shi. Sai maganar ƙarshe wanda na faɗi a wancan karan nake cewa wannan karan za mu ƙoƙari mu rabɗin Alƙur'anin nan da Ahlul Baiti, don su ne manzon nan ya gwama su, ya ce kunnin doki suke, ya gwama sababa sai sababa ɗin hagu da damansa ya haɗa, ya ce kamar haka, ya ce ba zan ce kamar haka ba, ya gwama sababa da wata na hannunsa na dama, ya ce ba kamar haka ba, wancan ganin na can ba zan nuna da yatsuna ba, nan da yatsa annabi ne ya gwama, ina son ka fahimta ne, ya gwama yatsunsa sababa guda biyu ce kamar haka, wato ɗaya bai fi ɗaya ba. Alƙur'ani da Ahlul Bait, in ka riƙe Ahlul Bait ba Alƙur'ani ka ɓace, in ka riƙe Alƙur'ani ba Ahlul Bait ka ɓace. Don annabi ya gwama su, ya ce ba za su rabu ba har su gamu da shi a koram. Kuma ya ce su wa'annan Ahlul Bait ya duru na bil kitabi haythu da duk inda Alƙur'ani ya nan suka juwa, su ne Alƙur'ani, Alƙur'ani ne su. To wajen su ne ake sanin fassara, na wajen su ne kuma za a iya samun fassara wanda yake ya kuɓuta daga taharifi. To amma har nasu ma akwai zurufin da suka rayu, akwai ruwayoyi da muka samu gare su wanda ya suduri daga taqiya, domin sun zauna a cikin wani mawuyacin hali. Dogari yana iya zuwa ya ce ma ma'ana kaza a gaban kowa da kowa, ko ɗan leƙen asiri na sarki ya zo da duk ya sayyidi ya bana Rasulullah ma ma'ana kaza, alhali shi Ibnu Rasulullah ya san ɗan leƙen asirin sarki ne, sai ya fassara mashi yadda sarki zai ce yawa ashe ma duk irinmu ne. To tana yiwa ka ga wannan ya yi suduri daga taqiya ne, daga gare sai fito, amma ba abin da amma da akwai dalilin da yasa suka faɗa haka. To in haka nan ne ka ga wa kenan duk abin da ya suduri daga wajen su akwai hanyoyin gane shi ke daga ma'abota ilmi. To kuma a suke ce wannan faɗin ma manzo Allah ne, faɗin kuma ƴaƴansa ne daban-daban, cewa duk abin da ya zo muku daga wurinmu, wannan akwai faɗin manzo Allah cewa duk abin da ya zo muku daga wurina ku auna shi da Alƙur'ani, in ya daidai da Alƙur'ani ku riƙe shi, in ya samu Alƙur'ani ku wurgi da shi. Ba kuma ƴaƴan suka ce duk abin da ya zo muku daga wajenmu to ku kai shi zuwa ga Alƙur'ani, in ya yi daidai da Alƙur'ani ku riƙe, in ya saba ma Alƙur'ani ku yi wurgi da shi. Ku Nana shi da ƙasa, fadribu bihi ardal jidar, ku Nana shi da ƙasa. Ka san wurgin na wuce ka kan maka shi da ƙasa, saboda Alƙur'ani shine ma'asumi. Don wasu ɓalɓalai daga cikin hanyoyin tarihi shine ga Alƙur'ani ga abin da yake, sai a zo da hadisi ya sa mashi, sai a koma ma hadisin. Me aka yi wannan in ban da banan Alƙur'ani? Alƙur'ani ya sa ma hadisi anya daga annabi ne ko annabi ya zo da Alƙur'ani ya zo da maganan kuma da ya saba masa a ce daga gare shi ne. To irin shi Alƙur'ani shine ma'asumi, shi ba shi da kuskure, amma hadisai to ana tantancewa ne. Ba ce muku duk ruwaya in ku gani a tawon da muke karanta wannan ba muna ce muku duk abin da kuka ji ya zama daidai ne ba. Har wala daidai gwargwado kuma za mu dan yi magana dangane da idan maganan hukunci ya zo dan daidai gwargwado dangane da haka. To shi kenan insha Allah kar in cika ku da dogon bayani da nake cewa da tafsirin ɗalibai ne da mun ɗan taɓa karatu, amma tun da na kowa da kowa ne Don na ga muƙaddamomi da yawan gaske na tafsirai. Akwai wani tafsiri da ainihin ne dogon muƙaddima, na ga muƙaddiman tana da tsawon gaske, bayan kamar wannan Tasnim da na gaya muku, wanda yake shi za ka iya samu, yana da kyan gaske shi muƙaddima ɗin Tasnim dangane da shi tafsirin Alƙur'ani. Don ko lokacin da aka bani warƙoƙin, an ban da sharaɗi kafin a buga cewa karfa wani gani, dun da ba a buga ba, amma yanzu an buga na warƙoƙi na ma da 'yan gyare-gyare ainihin, yanzu kuma gashi ya zo a littafi. To akwai kuma muƙaddama da waɗansu suka yi daban-daban akan tafsiri dogo, wanda yake kuma shi ma dai yana da bukatan mutum ya san yadda ake yin karatu. Akwai kamar wani tafsiri nan da nukan ta amfani da shi, tafsirin Safi na Faidul Kashani. Na ga a cikin muƙaddaman wanda ya rubuta yake wuce cewa shi Faidul Kashani da yake mutumin arifi ne, ya ce wani lokaci fa yakan wani irin tafsiri fa yakan shiga a cikin dogon magana na irfani wanda ainihin yakan batar da mai karantawa, kuma yana ganin shi a wurin shi ma dai wannan ya fita gani, saboda haka kaga wani ba ta kama ba tafsiri yake ba, wani abu ne ya nutsaki da shi, wanda ya gane harshen sa zai gane me yake cewa, wanda bai gane ba ya kamata ya shiru da bakin sa kenan, tunda yakan shi arifi ne, in ya zurfafa cikin irfani zai nesa da magana har ta zama ta fita ma'anan abin da za a ce masa tafsiri kenan. To ya mukaddama shi ma mai yawan gaske, ya mashi babobi daban-daban. Sai na ga wani tafsirin ma bayan sun kawo nasu mukaddama sun kawo nasa mukaddama din. Wala Allah kila in muna karatu wata rana mu riƙa dan kawo wasu daga ciki. Alal misali, yayi mukaddimomin shi babi babi har babi 12. Muƙaddiman farko akan wasiyan da ya zo akan riko da Alƙur'ani, riko da Alƙur'ani da falalan Alƙur'ani. Wannan shi ma karatun kansa ne, dogon magana ne. Muƙaddima na biyu, cewa ilimin Alƙur'ani gaba ɗaya daga wajen Ahlul Bait, su suka san me ayan take nufi, me take, shi ma ga sunan daban. Sai muƙaddima ta uku, Alƙur'ani ya sauka a cikinsu ne da kuma mabiyansu da kuma akan maƙiyansu da kuma ma'anan sirrin wannan. Muƙaddama ta huɗu, abin da ya zo a ma'anonin fuskokin ayoyi da ma'anan mutashabih da tawilinsa. Ko ne na kawo hadisai, ba karanta muku zan yi ba saboda muƙaddima nan. Muƙaddima ta biyar, dangane da abin da ya zo akan hani ga yin fassaran Alƙur'ani, tafsirin Alƙur'ani da ra'ayi, cewa ainihin bai halatta ba mutum ya fassara Alƙur'ani sai da ruwaya sahihi da nassi sarihi, da cewa akwai cikin tafsirin Ayashi, na tafsirin Ayashi ne ta neman sa, na ga mujalladi na ɗayan kasa ganin na biyu ɗin. To amma akwai ruwayoyin da aka kawo daga tafsirinsa, zan ci gaba da duba a cikin littafin, ban san inda ya fada ba. Yana cewa ainihin daga Abi Abdullahi, yana cewa man fassara Qur'ana bi ra'ayi in asaba lam yu'jar wa in akhtaba fa huwa ab'ad min as-sama. Wanda ya fassara Alqur'ani da ra'ayinsa, in yayi daidai bai da lada, in asaba lam yu'jar, in yayi daidai ra'ayinsa ya faɗa sai ba chance ya zama daidai da muradin Allah, to bai da lada. Wa in akhta fa huwa ab'ad min as-sama, in ko ya kuskure to ya fi nisa daga sama. A cikin Kafi kuma har wala da gare shi na cewa ma daraba rajulun qur'ana bi ba'di ba'd illa kafar, wani bai taɓa buga Alqur'ani wani akan wani ba sai ya kafirce, saboda ina don haka suka yi contradiction Alqur'ani, sai su ganin ya yi karo da wannan.
Sannan kuma nan ya kawo faɗin annabi wanda nake a cikin bayanin na kawo muku dan kaɗan. Idza wannan yake wa qala annabi sallallahu alaihi wa alihi idza ja'akum anni hadithun fa a'riduhu ala kitabillahi ta'ala fama wafaqa kitaballahi faqbalu wa ma khalafahu fadribu bihi ardal kha'id. A idan hadisi ya zo muku daga gare ni, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ku bijiro shi ya zuwa ga littafin Allah ta'ala. In ya dace da littafin Allah ku riƙe shi, in ya saba ma littafin Allah ku buga shi da katanga. Wannan ardul ha'id ya ce ku buga shi da ku nana shi da katanga. Kuma amirul mu'minin alaihi salam yana cewa wannan sai dai idan ainihin Allah illa an yu'ti Allahu abdan fahman fil Qur'an, sai dai in Allah ya ba mutum fahimtar alqur'ani zai iya fassara shi. Wa qala alayhi salam man fahima alqur'ana fassara jumal ilm, wanda ainihin aka ya fahimci alqur'ani zai iya fassara dunkulallen ilmi. To gashi nan dai bagani magana mai tsawo dangane da fassarar alqur'ani da ra'ayi. Sannan muqaddima ta shida wa abin da ya zo kan batun tarifin Qur'ani. Yawa wannan magana da za ka zo a cewa magana qaul fi tarifin Qur'ani, wanda shi a cikin shi muku in kana so karanta wannan ya nuna cewa lalle akwai jirkita alqur'ani amma a ma'anan fassara ba a ma'anan kalmomi ba. Wannan muhimmin abu ne. Shi an canza alqur'ani, idan ka ce mana eh to kana nufin an canza fassara, in ka ce mana a'a kana nufin ba a canza nassi ba ke. Saboda haka idan na ce eh, na ce a'a, duk na yi daidai. In na ce an canza alƙur'ani, na ce a'a, me nake nufi? Gundarin alƙur'ani yana nan yadda yake. In na ce eh fa an fassara ma'anansa, an jirkita ma'anansa. Saboda haka a wadata riwayoyi daban-daban, amma dai shine matsayin malaman mu cewa eh an jirkita ma'anoni amma ba jirkita kalmomi ba. Wannan magana mai tsawo, ruwayoyi daban-daban daban-daban daban cikin akan tarifin Qur'an, wanda suka ta maganganun sai suka wai su jingina mashi alhali su suna da ruwayoyi masu ban al'ajabi, kamar cewa da suratul Ahzab ta fi tauba tsawo amma sai gara ta cinye. Kuma da ita kuma suratul nur ta nunka kanta ko sau nawa ne, amma kuma sai menene ko an yi gobara ne su ƙone. Akwai wani ma lokacin ma aka ce wasu awaki sun cinye wasu ayoyin ba gani ba, kuma an yi ma wani kwamiti ya tattaro alqur'ani sai ainihin sai a ce to sai ya ka sami shaida, sai sun sami shaida biyu akan cewa alqur'ani na alqur'ani ya rubuta, ina shaidan ka, sai ya kawo shaida shi kenan, sai wai sai a shiga. To su suna da wannan sun rubuta, su ne aula da a ce musu in ma ji suna, amma mun imani cewa lalle ba jirkita alqur'ani ba, amma mun sai an jirkita mashi ma'ana, an saukar da shi akan abu kaza aka marƙwaya. Za ga wanda ya sha karatu a madrasatul muluk, to lallai ya san ana karanta aya zai ɗan farata da ma'anan da sarakai suka kuma zai zauna haka. To kuma yanzu abin da muke ƙoƙari shine yanzu za mu fassara alqur'ani ne da ma'anan da Ahlul Bait suka faɗa, saboda kai kuma in ka ji alqur'ani ka tunato wannan ma'ana. Sauran muqaddima ta bakwai dangane da cewa alqur'ani tibyana li kulli shay, da haƙiƙanin ma'anarsa tibyana li kulli shay, kulli shay. Amma kowa yana ganin ko kulli shay a cikin alqur'ani, kowa ne yake iya ganin kulli shay'in a cikin alqur'ani sai ahalinsa. Amma akwai wani abin da ake buƙata ya zama ba shi alqur'ani ma'ana babu, amma ba kowane mutum ne yake ita da kulli shay'in a cikin alqur'ani. To amma wanda aka haɗa su da alqur'anin ba aka ce daidai wa daidai suke ba, su za su iya fitar da kulli shay'in daga cikin alqur'ani.
Aka ce akwai wani tafsiri na nan ya kawo shi, ko ban san ko ga muku da ka ko zan karanto muku bane. Ibn Abbas almajirin Amirul Mu'minin ne. To shine nan ya ce yana son ya mashi tafsiri, ya mashi fasara. To shine sai to bari mun samu lokaci. Bayan isha sai suka zauna yana mashi fasara. To shikenan ya fara daga me farkon alqur'ani, ya ce masa mai farkon alqur'ani. Yau gashi na ga hadisi Amirul Mu'minin alayhi salam, Ibn Abbas ya roƙe shi ya mashi fasara alqur'ani, sai ya ce sai da daddare zan maka. Da ya zo sai ya ce masa ma awwalul qur'an, me farkon alqur'ani? Ya ce al-fatiha. Wa ma awwalul fatiha? Ya ce bismillah, Bismillahir rahmanir rahim. Ya ce ma me farkon bismillah? Ya ce bismillah. Me farkon bism? Ya ce ba shi ne farkon bismi ba. To sai Amir mun yake ga mashi bayanin baɗin nan tun bayan isha sai da alfijir yake ban Bismillahir rahmanir rahim. Sai ne sai ce ah Amir mun gashi kuma ba gama ba gashi gari ya waye. Yanzu za mu sai ce ay law shi ita la awqartu 70 ba'iran fi tafsir fatihatul kitab. In ka zo ya cika maka dan karan daga kayan raƙumi 70 a tafsirin fatiha. Kayan raƙumi 70 na littafi da tafi ana ta fassara fatiha. To dai an kwana ana ba. Na ga wasu fassarori dangane da irin ba ɗin nan yana nufin kaza mai tsawo, san ɗin ma yana nufin kaza, min ɗin nan yana nufin kaza, har ma alhamdulillah da alif ɗin yana nufin kaza kaza, sunan kuma daga masurai ne. Wannan ba mahallin karatu a nan bane insha Allah. To kaga ainihin in muka zo muna batun cewa to shi alqur'anin nan tabyana da kulli shay'in, sai mu ce eh, amma ba kowa ne yake ganin kulli shay'in daga cikin shi. Shi amirul mu'minin zai fita maka da kulli shay'in daga cikin alqur'ani. To kuma gadon ayansa ne. Na ce ayansa ina nufin a'imma. To sai muqaddama ta tara shine abin da ya zo dangane da lokacin da ake saukar da alqur'ani da kuma hakikanin wannan. Sai na 10 cewa ainihin alkur'ani zai zo gobe kiyama za a yi mashi masal tamkar za a yi jisim, za a yi shi kamar mutum mai rai, ya zo yana ceton ma'abotansa. Alkur'ani za a yi mashi jisim, zai iya zuwa za a gan shi kyakkyawan mutum, zai yana ceton ma'abotan alkur'ani. Sai muƙaddama ta 11 abin da aka roto dangane da yadda ake tilawan alkur'ani da dubban tilawa, yadda ake karanta alkur'ani. Sai kuma muqaddama ta 12 mustalahat akan tafsiri. Mustalahat irin kalmomin da za a ce wannan an ce kaza ne nufin kaza ne. Kalma tana da ma'ana a lugha amma kuma tana da ma'ana daban a in an zo a ma'anan tafsiri. To insha Allah akwai wasu muƙaddamomin ma a hankali wasu suka zo a mahallin su ba ɗan kaɗan koya insha Allah. To akwai ta'awizi, shi ba a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim ko a'udhu billahi minash shaitanir rajim ba aya ne cikin ayoyin alqur'ani ba, sun zo ne imtisali da umarnin wa idza qara'ta alqur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. In za ma'ana in za ka karanta alqur'ani kamar idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, ba mun kun tashi kun kabbara sallah ne sai ku wanke ba, ma'ana in kun yi nufi, ma'ana wa idza qara'ta alqur'ana fasta'iz billah, ma'ana idza aratta, in kai nufin za karanta alqur'ani ka nemi tsari daga wajen Allah daga shaytani, shaytan tsinanne. Wato in kai nufin karatu wannan umarni ne, saboda ka a'udhu billahi minash shaitanir rajim ba aya ne cikin ayoyi ba, imtisali ne da aya din. An ce nemi tsari ta wajen Allah daga shaitan ka in za ka karanta alqur'ani, wato ka fara karanta alqur'ani da a'udhu billahi minash shaitanir rajim kenan kafin kai karatu.
Ka buɗe shi da a'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Ko yakan zo da haka nan da samil alim, yakan zo da a'udhu billahi min shaitanir rajim. Samil alim inna sifofi ne na Allah. Mene ma'anan ta'awizi? Akwai wani don tafsiri da ni ban ga tafsirin ba, amma nakan ga ana kawo quotation din shi daban-daban, ana ce mishi tafsirul Imam, ana cewa tafsiri ne da aka jingina ma Imam Hassan al-Askari salamullahi alaihi, sai ana ce mishi tafsirul Imam. Ban sami shi tafsirin ba, amma dai nakan ga ana yawan kawo shi cewa tafsirin Imam an ce kaza. Ainihin an jingina ma Imam, wato abin da aka rawaito daga wajensa akai ana ce mishi tafsirul Imam. Daga a cikin wannan tafsirin Imam din daga Amirul Mu'minin ya ce ma'anansa amtani billahi sami'i limaqal al-akhyar wal ashraf wa li kulli al-masmu'at min al-i'lan wal israr. Wato ina a wani wurin mun fasa ta'awiz, auza shine damfaruwa, mannuwa, fakuwa. An aka ce abu ya mannu da abu sai ce a waza, kamar a ce a wazan laham ilal idam, ainihin nama ya ɗamfaru kenan da ƙashi. A ɗamfaruwan abu da abu shine ta'awizi. To in ka ce na ɗamfaru da Allah, ma'ana ina neman mafaka ta wajensa. Mina shaitanin rajimi, daga shaitan wanda yake shi shaitan ɗin shi tsinanne ne. To al'alim shi kuma bi af'al al-abrar wal fujjar wa bi kulli shay'in, wato shi al'alim ne, shi Allah din masani ne ga duk ga ayyukan managarta da fajirai, da ma ya san komai da abin da ya kasance da mai kasancewa da wanda zai kasance nan gaba. To wajensa nake neman tsari, saboda shi ya san menene zai iya cutar da ni. In na manu da shi to na san na fita. Asami ya san ya kan ƙara asami nan bai kawo sami din ba, ya kawo alimi ne kawai. A'udhu billahi alimi kenan, akwai sami alimi. Wato in ka fara ka ce asami, a'udhu billahi sami alimi, ka ce ina neman tsari ta wajen Allah wanda shi ya san ya ji duk abin da ake ƙoƙarin a kukkulla, zai kare mutane, shedanun mutane ne ko aljannu, kaga zai kare. Sannan kuma ya san abin da zai iya cutar da ni, ya san wanda zai amfana da ni, to ina na manu da shi, ina neman amfana kuma ya kare ni daga abin da ya cuce ni. To mina shaytani ar-rajim, shaytan al-ba'id min kulli hal, ma'anan shaytana ya fantare kenan, korarre ma'anan shaytan kenan. An ce mashi shaytan ne saboda an kore shi daga rahama. Ar-rajim shi ma ma'anan shi kenan al-marjum bil la'an, wanda aka jefe shi da tsinuwa. Al-matrudu min baqa'il khair, an kore shi daga dukkan wuraren alkhairi. A cikin tafsirin ma'ani daga Imam Zaki yake cewa ma'anar rajim annahu marjumun bil la'ani matrudun min alkhair, an jefe shi da la'ana, an kuma kore shi daga alkhairi. La yadhkuruhu mu'minun illa la'anahu, mu'mini baya ambatan shaytan sai ya tsine masa. Wa inna fi ilmi Allah as-sabiq idza kharaja al-qa'im la yabqa mu'minun illa rajamahu bil hijara. Kuma a cikin ilmin Allah idan Imam idan qa'im ya fito to ba mu'minin da ba zai jefe shi ba da dutse sosai. Shi shaytan din sosai za a gan shi da ido kuma za a wurge shi, kamar yadda za a wura ma Imam al-Qa'im alaihi salam zai kashe shaytan shi ke zai zo masallacin Kufa wai a yafe masa sai a yanka shi. To kaga shi yasa ma zaka ga cewa zamanin Qa'im lafiya lau. Kama ka wala yabqa mu'minun illa rajamahu bi hijara kama kana qabla zalika marjuman bil la'an, kamar yadda kafin ana jefan shi da tsinuwa, to ya kuma jefe shi da duwatsu. Ya cikin tafsirin Imam din haka ne ya ce kuma isti'aza ya ce abin da Allah ya umarci bayansa ne da yin sa a yayin karatun Alqur'ani, inda ya ce idza qara'ata alqur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim innahu laysa lahu sultanun 'ala alladhina amanu wa 'ala rabbihim yatawakkalun innama sultanuhu 'ala alladhina yatawallawnahu wal ladhina hum bihi mushrikun. To kuma shi fai baka ne yake cewa ni kuma ina cewa isti'aza Tathirin lisan ne amma jara alaihi min ghairi dhikrillah, wato tsarkake harshe ne daga abin da harshe ya gudana ya fito a harshe, ba daga ma'ana harshe, wannan harshe ake magana da shi, abin da mutum ya fuffurta kenan ba na zikiri ba, to yana neman tsarin Allah daga wannan, domin ya shirya domin zikiri da tilawan alkur'ani, domin ya tsarkake zuciyarsa daga waswasi, talus din waswasi ya zo ya cakuɗa mashi, domin ya shirya zuciyarsa ya zuwa hadaran ubangijinsa, don ya sami kuma zaƙin karatu din. Wato kamar in ka ce ina neman tsarin Allah daga shedan kafin ka karanta alkur'ani, kamar ka yanzu ka ce to kana neman ka tsarkake harshen ka da duk abubuwan da ka faɗa ɗin nan wanda ba zikirin Allah ba, yanzu za ka yi zikir, kuma kana fata kada wasu wasin shedan ya zo shigo maka a yadda kake karatu, domin zuciyanka ta tsamfara da abin da kake karantawa da ma'anansa sosai, wanda zai tasiri a zuciyanka. In ba ka baka ga kenan ko ka yi karatu in wasu wasu zai zo maka ya cakuɗa da shi, kaga baka ta ba kenan. Duk da cewa masu karanta alƙur'ani akwai masu karanta alƙur'ani, alƙur'ani na tsine musu, to kaga kana neman tsari daga wannan. To wannan mun kawo shi ne saboda ta'awizi ba aya ba ne, amma kafin a karanta alƙur'ani ana ta'awizi. Har wala ma kafin a sallah ma muna yin ta'awizi a raka'an farko, qira'an farko mukan ce a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim istibaba, sannan mu ce Bismillahir rahmanir rahim. To insha Allah ba mu tafsirin Bismillahir rahmanir rahim, ba tafsirin batin ni araba, wannan na da tsawo. Bismillahir rahmanir rahim aya ce a cikin alqur'ani, ba ma aya ce a ƙwara ɗaya ba, aya ce da ta zo dukkanin suran alqur'ani in ban da Bara'a duk sun fara da Bismillahir rahmanir rahim. To kuma Bismillahir rahmanir rahim nan farkon kowace sura ne, domin suna da waya da yake cewa mun kasance muna sanin farkon sura ne ko ƙarshen sura da Bismillahir rahmanir da mun ji an ce Bismillahir rahmanir mun san wancan ta ƙare, za a shiga wata. Kaga ashe an saukar ne. Yawa, alqur'ani na da sura 114, ɗaya ce rak ta sauka ba Bismillahir rahmanir rahim. To amma a lafin alqur'ani in suka rubuta Bismillahir rahmanir rahim a zamanin yanzu, suna lafin alqur'ani su sa 1, 2, 3, 4, su mishi raƙami 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, har ya zuwa ƙarshen sura su ce tana da aya kaza. Wannan ko a da kuma akan za ka ce suratu kaza madaniya ko makiya, ayanta kaza. Kamar yanzu aka ce surat Fatihatul Kitabi ana cewa makiya ne, wasu na cewa madaniya ne, kuma ana cewa an saukar da ita sau biyu ne, marra a Makka, marra a Madina. Saboda ita makiya ce madaniya, tana da aya 7, saboda haka nan ake ce mata sab'ul masani. To farkon ayanta Bismillahir rahmanir rahim. Tambaya, Bismillahir rahmanir rahim saukake ne daga sama? Eh, duk kowa zai ce maka saukake ne daga sama. To tambaya, Bismillahir rahmanir rahim aya ne a cikin alqur'ani? Eh, a lafzin alqur'ani ita ce aya ta 1 a suratul Fatiha. Suratul Fatiha aka ce mata suratul Hamd, ana kiranta suratul sunan naki daban-daban. Bari mu ce mata Fatiha da ta shahara da shi mu huta. To kalman wannan aya Bismillahir rahmanir rahim aya ce a cikin dab'in masu rubutun yanzu sukan ce Bismillahir rahmanir rahim ɗaya, alhamdulillah rabbil alamin biyu, arrahmanir rahim uku, maliki yawmiddin huɗu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in biyar, ihdinas siratal mustaqim shida, siratal ladina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin bakwai. Sune sab'ul masani, ana yawan maimaita su. To a sauran in ka zo Bakara ka ce Bismillahir rahmanir rahim alif lam mim, sai ka sa alif lam mim aya, ba Bismillahir rahmanir rahim ɗaya ba. Amma tambaya, Bismillahir rahmanir rahim ɓangaren Bakara ne ko adam Bakara ne? Bangaren Bakara ne. Don haka mu a wurin mu ko da kowace sura sai an karanta ta tare da bismillah, da yake wajibi ne a karanta Fatiha a sallah, to dole sai ka sa Bismillahir rahmanir rahim. In ka karanta fatihanka daga alhamdulillah rabbil alamin ka wurgar da aya ɗaya, kuma fatihanka bata cika ba, saboda haka sallan ka ma kazalik. Ba kawai sallan ka bata cika ba ne, in ma da gangan ne ba kama da sallan.
Lazim ne ka ce ka fara da bismillahir rahmanir rahim. Na malaman mu karkace to ya kenan wanda suke ba su karanta. Malaman mu Allah ya tsara masa daraja, su suka koya mana, suka ce mu a matsayin mu gashi dole ne kowace sura, kowace aya, akwai afwa, kowace raka'a a karanta bismillah fatiha daga bismillah rahmanir zuwa wala bali. Kowace raka'a a raka'o'i biyun farkon farali, subahi tana da biyu ne kawai, haka kuma ana ruba'iya suna zama biyu a lokacin tafiya. To waɗannan dole a magariba kuma dama uku ne ko a tafiya ko a gida. To su waɗannan biyun farkon nan lazim ne a karanta Fatiha da sura, dole ne a sallah. Wannan babin sallah ne, ba babin tafsiri ba. To sannan kuma dole ne a karanta sura kammalalliya, dole ne. Kuma sura nan hadda bismillahir rahmanir rahim, saboda tun da aka karanta sura kammalalliya alqur'ani a cikin sura, afwan, a cikin raka'a, ba za mu tawakkuyi za a karanta sura irin su Baqara da Ali Imran da Nisa'i ba, za mu ce tauba ya ra'ayi da ita. Amma a nafila ana karanta da abin da mata ya sala, amma idan a sallan faradi ne dole a karanta cikakkiyar Fatiha da cikakkiyar sura. A nafila ma dole a karanta cikakkiyar Fatiha a dukkanin raka'o'in, dukkanin raka'o'i. A na faradi ne an yadda raka'o'in da suka ɗori akan biyu, magariba ɗayan ƙarshe, a yanzu da asar da isha, raka'o biyun ƙarshe kana da zaɓin ko Fatiha ko zikiri. Zikirin kuma iri biyu ne, ko ka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, shi lazim ne ka karanta shi so ainihin aƙalla sau guda, amma in yana da kyau zama sau uku ko ma sau bakwai ko ma fiye, lazim ne. To kana da zaɓi ko ka karanta subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, na'am, dole ya zama sau uku in ba a wani irin su durub na zamani kaman kafin kai liman ya dago daga abin nan kaga ba ka rasa ba. To amma a rako'in farko dole ya karanta. Sannan to ina ce ku malaman mu Allah ƙara masa daraja suka ce to idan mutum shi kuma baya karanta Fatihan kammalalliya fa, ya fara da alhamdulillah rabbil alamin, kamar ma ya daga hannunsa ya haka, za a yi bin sallah, eh sallah ta eh ya ce Allah akbar alhamdulillah rabbil alamin, kuma ka bi shi. Amma in kai ta haka ba ka da sallah, an fahimta. Yawa, amma shi ai aka kaya mashi sunnan sallah, sai aka ce mashi na annabi. To shi kenan mu je zuwa wanda ya gano ba na annabi ba ne a dawo na annabi. To me ma'anan bismillahir rahmanir rahim? Bismi dai a rubutun alqur'ani ba sun ni ala ne, ba sin ni, babu alif tsakani. Amma a wani wuri za ka ga bismi din ya zo da alif, kamar ikra bismi rabbikal ladhi khalaq. To bismi ɗin nan akwai alif a wurin tsakanin ba da sin, ikra bismi rabbika, sabbih isma rabbikal a'la. Za ka ga sabbih isma rabbika, isma rabbika a nan akwai alif, ko da ba ambace shi ba amma akwai sabbih isma rabbika. To amma a nan bismillahir rahmanir rahim sai zama ana shafa alif din saboda ainihin yawan maimaituwan basmala, sai aka sauƙaƙe mana sa alif ɗin, sai aka sa ba sai sin. Amma shi dai bismi ɗin ne ma'ana bi ismi da karatu sai aka share hamza ɗin ta fice, sai zama bismi. Yawa, kuma ba a rubuta hatta alif ɗin ba a rubuta a bismillahir rahmanir rahim. Har wala a rubutu, har wala ya zo yana da kyau ba ɗin nan na babban bismillah ɗin nan a yi shi da tsawo, duk da a sauran rubutu in kana magana ɗan ƙarami ake, kamar ikra bismillah baka ɗan ƙaramin bayani inda ka ga ba kuma ɗan ƙigen shi gajere ne, amma na bismillah rahman ya zo yana da kyau a yi shi dogo. To shi kenan kalin ce zan muku irin na wancan tafsirin ba ɗin nan adabi. Ismi ma'ana da suna, bismillahi ma'ana da sunan Allah. Me ma'anan da sunan Allah? Ana cewa ina farawa da sunan Allah, ina farawa da sunan Allah, ma'anarsa kenan. To A cikin yana kawo a cikin tafsirin, a wani tafsirin ya ce ainihin bismillahi ai asta'inu ala umuri kulliha billahi, wato ina neman taimako akan al'amuran duk cikansu da Allah. La allazi la tahiqqu al-ibadatu illa lahu, wanda ibada ba ta inganta sai gare shi. Al-mujifu idza istujifa wal mujibu idza du'iya, wanda ake yake taimakon in an bi taimakon sa, kuma mai ansawa in an roƙe shi. Wato ma'ana kaga nan ya ce asta'inu ne maimakon na fara, ma'ana ina biɗan taimako ta wajen Allah, billahi din kenan. To Allah ma'anansa suna ne na jalala. Ana cewa Allah ma'anansa allazi yata'allahu ilaihi kullu makhluq. Mene ma'anan yata'allahu? Yafza'u ilaihi wa yaltaji wa yaskunu. Yata'allahu ma'ana yake fakuwa, yake samun mafaka ta wajensa. Kaga ta'allaha, daga Allaha ne aka samu Allah. To Allah ismul jalala suna ne alam, ba sifa bace. A kashi abin da muke nufin cewa ba sifa bace, suna ne alami, kamar sunan mutum ko sunan gari, masala kamar Muhammadu suna ne alami, sunan wannan manzon Muhammad. To a tambaya sifa ce ko suna ne? Amsa suna ne. Da za ka ga wasu mutane suna da wani annabi, ko kuma ana maganan wa'insu annabi, aka ce waye annabin su, ba za ka ce ai Muhammadun su wane ne ba, ai su Muhammadun su Nuhu ne. Yayi daidai? Kaga ka mai da Muhammadu sifa ke. Muhammadu alami ne, suna alami, ba sifa ba ne. Sai dai ka ce annabin su wane ko manzon su wane ne, amma ba za ka ce Muhammadun su ka ba ne. To kazalika ba za ka ce, ba za ka ga wasu masu bautan wani Allah kamar masu bautan gunki ka ce ai Allah su kaza ne ba. Wannan kuskure, ina jin yawan mutane suna wannan kuskure, wai Allah su ko kuma shi alloli, ba a yi mishi jam'i. Suna ne alami Allah, an gama, ba sifa ne ba, ballantana a ba wani. An fahimta ai. Amma ilah sifa ce, ana cewa, ana iya ce wa'insu ilahuhum kaza, ya abu nuna kaza ilahuhum. Da za ka ga suna bautan wani, za ka ce ilahuhum kaza, ai suna bautan ubangijin su kaza, amma ba za ka ce Allah su. Kuma ana mashi ila, ana mashi jami'i, ana cewa aliha, amma Allah Allah su kawai an gama. Ismul jalal sunan Allah ne, suna ne alami, profa nawa na Allah ta'ala shine ainihin Allah, ba sifa ba ne ballantana ka ɗauke shi ka ce kai ko kai masa jam'i ko ka ba wani abin bauta ka ce mashi Allah. Ba za ka kuskure ne mutum ya ce hakan, sai zai ce ubangijinsu ko abin bautansu ka ba ne, amma in ka ce Allah sunan Allah ne, shi kaɗai yake banta da shi, ba a kiran kowa da shi. To ta wajensa kake neman tsari. Nan a cikin a wani waya kuma har wala dai daga Amirul Mu'minin cewa ya ni bi hadha al-ism aqra'u wa a'malu hadha al-amal. Yawa kaga wato ma'ana bismillah bi hadha al-ism, da sunan Allah aqra'u nake karatu na, wa a'malu da shi nake aiki na, wa a'malu hadha al-amal nake wannan aiki, ko kuma ina neman mafaka ta wajensa daga dukkanin makaruhi. Shine ma'anan bism, ba a cikin suna ba, da suna. Walwala in ka ce da sunan Allah, ma'ana wannan al'amari na fare shi ne da sunan Allah, kamar yadda ya zo farko a iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Karatu gaba ɗaya ma za ka yi shi ne da sunan Ubangijinka. A bayan ƙaramin kawo wannan maganar ma'anan iqra bismi rabbikal ladhi khalaq yana nufin tun duk ilmi da sunan Allah ake, ma'ana kenan kaga alkhairi za a daɗa wajen ilimi ba sharri ba. To shi Allah ɗin nan shine Ar-Rahman. Wayyo lokaci ya ƙure, ko mu tashi haka nan. Shine Ar-Rahman, shine Ar-Rahim. Ko da a gurguje bari in fasara Ar-Rahman Ar-Rahim. Ma fara alhamdulillah nan gaba.
Ar-Rahman da Ar-Rahim duk ma'anarsu ɗaya, ma'ana mai rahama, ma'anar rahama tausayi, tausayi jin kai. Ar-Rahman mai tausayi, Ar-Rahim mai tausayi. Amma akwai rahama ta rahamaniya, akwai rahama ta rahimiya. Rahamar rahamaniya shamila ce ga kowa da kowa, rahamar rahmaniya kenan. Rahamar rahimiya kuma keɓantacciya ce ga wasu. Kamar ne ya cewa ainihin Imam an rawaito daga Imam Ja'far Sadiq yana cewa Ar-Rahman ismun khasun bisfatin am, Ar-Rahim kuma ismun amun bisfatin khas. Shi Ar-Rahman suna ne hasi amma yana da sifa ami. Rahim kuma sifa ce, suna ne ami amma yana da sifa khasi. Ana cewa Ar-Rahman rahmaniyan, rahmaniyan, rahmar rahmaniya ta tara dukkanin samammu kuma ta tara dukkanin ni'ima, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa ba kullu shay'in khalqahu thumma hada. Kowa kowa da kowa ne ya samu rahmaniya. Daga rahmaniyan Allah ne ainihin kowa da kowa, da wanda ya imani da wanda bai imani ba, duk yake samu ana. Amma da rahamar rahimiya fa ta keɓanta da bayinsa mumine. Na ga ko wannan gaskiyar magana shine ko sifar Rahman Rahim ɗin nan ba zan mashi adalci ba in dai har zan gama. Saboda haka mafi alkhairi shine in ce zan ɗan bari za a ɗora. Akwai wani babban magana na an ce da wannan daga Isa bin Maryam ne alaihi salam, ya ce Ar-Rahman ma'anansa shi ya fassara shi da Rahmanu duniya, wanda ke nufin Bismillahir Rahmanir Rahim akwai shi a Linjilan Isa kenan. Ya ce Ar-Rahman Rahmanu duniya, Ar-Rahim Rahimul akhirah. A nan duniya kenan kowa da kowa yana samun rahmaniya, rahimiya kuma sai a ainihin a lahira, keɓantaccen rahama kenan ga mumine. A wani ruwa ya zo cewa ainihin Allah ta'ala ya raba rahamarsa kashi 100. Shi majma'al bana ya kawo Allah azza wa jalla ya kasa rahamar kashi 100, to ya saukar da ɗaya a nan duniya hasata, ya ba hasata maka ba zai ce ɗaya aka saukar a nan duniya, sauran 99 har ma da cikon na tsarin sai lahira kuma. To ka gani, ka ga bai rahmaniyan duk da kake gani a nan to ɗaya ne, in an je kashi 99 keɓantacce ne ga mumine gobe kiyama. To kuma har da rahmaniyan ma duk sai a haɗa masu gaba ɗaya. Ka ga ɗarin cikon ɗarin, kaga an kawo ɗaya nan kenan. Muna iya cewa 99 aka rage? In an da 99 da ma ɗaya ɗaya da ɗayan ma aka zo aka cika sauran ɗarin duk gaba ɗaya, a ina aka aje shi? A gobe kiyama. To insha Allah za mu ɗan ɗora akan Ar-Rahman Ar-Rahim ɗin karatu mai zuwa insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Allah ka gane da mu abin da muke karantawa, ka shirya da mu da shirin da ke ciki, ka ba mu ikon aikata. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا الله.